Na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku je Iran ta ɗauki matakai masu tsauri, inda dakarun juyin juya hali suka ce daga daren yau Asabar mashigin Hormuz zai kasance a rufe. Sauyi a mashigin na Hormuz ya sa murna ta fara komawa ciki game da ci gaban da aka yi fatan samu sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta. Aƙalla 'yanci rani shida sun mutu sakamakon nutsewar da kwale-kwalen da suke ciki ya yi a tashar ruwa ta Toruk da ke ƙasar Libya. To a yayin da masana'antar Bollywood ta fina-finan India ke ci gaba da alhinin mutuwar Zabiya Asha Bhosle, BBC ta duba tarihin rayuwarta.
Tsawon rayuwarta dai ta yi waƙoƙi fiye da 12,000, kuma ta yi waƙoƙin nan ne a harsuna 20. A shekarunta da tsufan ta mutu a 92, amma an taimaka waƙa sai ka ce shekara 10.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na amsoshin takardunku bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Iran ta ɗauki matakai masu tsauri, inda dakarun juyin juya hali suka ce daga daren yau Asabar mashigin Hormuz zai kasance a rufe sakamakon ci gaba da rufe tashoshin ruwan Iran da Amurka ta yi. Dakarun sun ce duk jirgin ruwan da ya bi ta mashigin za su ayyana shi a matsayin mai baiwa makiya haɗin kai. Wani kwamandan dakarun juyin juya hali ya ce sojin Amurka za su fuskanci ramuwar gayya mai tsanani idan suka kai wa jiragen Iran hari. Sauyi a mashigin Hormuz ya sa murna ta fara komawa ciki game da ci gaban da aka yi fatan samu sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta. Da ke mai da martani game da sake rufe mashigin na Hormuz, shugaba Trump ya ce ba za a yaudari Amurka ba. Ma'aikatar tsaro ta Iran ta ce tana duba sabbin bukatun da Amurka ta gabatar mata, ta kuma yi gargaɗi cewa ba za ta tausaya wa Washington ba.
In a statement, Iran's Security Council said it would demand transit.
Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa hukumar tsaro ta Iran ta ce za ta fara karɓar izini da kuma kuɗin wucewa saboda abin da ta kira tsaro da kuma kare muhalli. Tun da farko jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei ya ce sojin ruwa a shirye suke su sake kaiwa makiya hari. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe wani Bafalasɗine guda a gabar yamma da kogin Jordan, sun ce ya shiga matsugunin Yahudawa ɗauke da wuƙa. Jami'an lafiya a Ramallah sun ce sunansa Muhammad Ahmad Suwaiti mai shekaru 25. Dakarun Isra'ila sun kuma harbe wasu mutane biyu a Gaza. Sojojin sun bayyana a shafin sada zumunta cewar mutanen biyu sun tsallaka wani layi ne a wani yanayi na barazana. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Faransa ta ce an kashe guda daga cikin dakarunta na wanzar da zaman lafiya a Labanan, yayin da biyu daga cikin ukun da suka jikkata suke cikin mawuyacin hali. Shugaba Macron ya ce akwai yiwuwar ƙungiyar Hezbollah ce ta kai hari, to amma ƙungiyar ta karyata zargin. Faransa ta ce an yi wa jami'anta kwanton ɓauna ne yayin da suke ƙoƙarin buɗe wato hanyar zuwa wani ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka rufe sakamakon rikici. A wani ɓangaren kuma, sa'o'i bayan fara sulhuntawa a ƙasar Labanan, wato a ƙasar Labanan, Isra'ila ta ce ta kashe wasu mutane da ta bayyana a matsayin 'yan ta'adda. Rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na Reuters na cewa aƙalla 'yanci rani shida sun mutu sakamakon nutsewa da kwale-kwalen da suke ciki yayi a tashar ruwa ta Turuk da ke ƙasar Libya. Makonni 2 da suka gabata sama da mutane 70 ne suka rasa rayukansu a ƙasar ta Libya bayan kwale-kwalen da suke ciki ya kife. To ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ahmad Kabo Idris da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Bar kanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Isa Ramun Hudu daga Haɗejan jihar Jigawa, inda yake son ƙarin bayani akan abin da yake sa atishawa da yadda take komawa mura. Na kuma miƙa tambayar ga Dr. Mustapha Sa'id, likitan kunne da hanci da kuma maƙogaro a asibitin ƙwararru na Murtala da ke ƙwaryar birnin Kano.
Shi hanci dama a halittarsa an ba shi ayyuka da dama.
Daga cikinsu akwai shaƙar numfashi, akwai shaƙar ƙamshi, sa'annan akwai kuma ba da kariya, tace iskar da muke shaƙa. Saboda haka idan wani abu mai zafi ko mai ƙura ko wani abu wanda ka iya haddasa illa a cikin hanyar numfashin tun daga hanci har zuwa huhu, idan wani abu ya taɓa fatar cikin hanci ɗin, to wannan wata hikima ce da Allah ya saka a gurin da mutum zai atishawa domin ya fitar da abin, kar abin ya zamana ya shiga ya ba da damuwa. Saboda haka mafi yawanci za ga mutum ya shaƙi wani abu ne mai zafi ko kamar hayaƙi ko ƙura ko yaji, wani abu dai wanda yake hancin bai yarda da shi ba, shine sai mutum ya atishawa. Ko da iska mai sanyi ce, sai mutum ya atishawa domin ya fitar da abin, kada abin ya zamana ya yi nisa a hanyar numfashin.
Dakta, me yasa wani lokacin zaka ga idan an yi atishawa fiye da sau biyu ko uku ko sama da haka takan rikide ta koma mura?
Eh, ba wai ta rikide ba ne, ci gaba ne kawai na al'amarin. Idan mutum ya yi ta dama a jere a jere, ai abin da yake jawowa in kamar atishawa sau ɗaya sau biyu ne, ai duk muna yi, kowa yana yi. Amma kamar atishawar da za ta yi mutum zai ta yi ɗin, ma'ana wannan abin ya zauna kenan, ya samu gindin zama a cikin hancin mutum. Saboda haka mafarin mura kenan. So atishawa tana daga cikin alamun farko farko kenan na mura, haka za mu fahimce shi. Sai ka kuma hancin ya fara yin ruwa, musamman irin ba wai majina ba, za a gan shi wannan ruwa ne kiliya haka kamar ruwan sha fari. Daga nan ne kuma in aka ɗan 'yan kwanaki kuma sai ka ga ya rikide ya zama mai kauri mai majina.
To kamar yawan yinta akai-akai ita atishawar kuma me yake janyo haka?
Yawan yin ta alama ce ta cewa mutum yana da abin da da turanci ake cewa allergy, wasu kuma a Hausa suna ce masa ƙan jiki. So allergy ɗin na hanci kenan. Shi allergy yana iya faruwa a kowane ɓangare na jikin mutum, yakan faru a hanci, yakan faru a fatar mutum, yakan faru a ido, yakan faru a huhu. Saboda haka shi allergy ɗin idan ya faru, to kaga zaunannen ciwo ne shi wannan, ba wai abu ne wanda yake zai zo ya tafi ba, a'a. Mafi yawanci za ga sai dai a ba da wani magani da zai sa ya yi sauƙi ya lafa. Idan kamar a hanci ne, to kaga mukan ce sai dai mutum ya riƙa amfani da takunkumi haka don ya rage aukuwar shigan waɗannan abubuwa, ƙura, hayaƙi ko guri mai danshi kamar ruma hakan nan. Waɗannan su ne abubuwan da suke kawo atishawa wacce take zaunanniya a jikin mutum.
Na'am, wato atishawa kanta kala-kala ce kenan da rabe-rabenta.
Yawwa, kala-kala ce. Akwai wadda ba ta da illa, ba ta da damuwa, wacce wannan kawai tana faruwa ne saboda ba da kariya ga hanyar numfashi ɗin, hanci har zuwa huhu. Akwai kuma wadda ita kuma tana faruwa ne saboda zaunannen ciwo da ake cewa allergy, ƙan jiki da ya samu shi hancin zuwa hanyar numfashin gaba ɗaya. Wannan kuma za ga shi ne yake zuwa ma tare da matsala a ido, kaga idon mutum yana ja yana yin ruwa, ko wani ɓangare na fatarsa yana yin ƙaiƙayi, ko kuma ya zama na huhunsa numfashi ne masa nauyi kamar waɗanda suke da ciwon asma kenan. So mafi yawanci za mu ɗauke shi kamar kala biyu kenan, akwai mai sauƙi, akwai kuma wanda yake mai ɗan wahala. Mai sauƙin ba ma yin komai a kansa, amma shi wancan ɗin da ya zama allergy ɗin ana ba mutum ƙwayoyin magunguna wanda zai amfani da su su kwantar da shi, ko wanda zai fesa a hancin, sa'annan kuma a ba shi shawarar saka takunkumi wanda zai riƙa toshe hancinsa saboda hayaƙi, ƙura, danshi, iska mai sanyi duka suna iya tayar da shi.
Dr. Mustapha Sa'id kenan, likitan kunne da hanci da kuma makogaro a asibitin ƙwararru na Murtala da ke ƙwaryar birnin Kano. Yanzu kuma za mu je ga tambayar mu ta gaba da Ali Wada Ali daga jihar Borno ya turo mana game da tarihin mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amina Muhammad. Domin jin wannan tarihi ga Zulaiha Abubakar da Muslim Muhammad Yusuf.
An haifi Amina Muhammad a birnin Liverpool na Ingila a ranar 27 ga watan Yunin shekara ta 1961. Ta taso cikin tsarin al'adun Birtaniya da na Najeriya. Mahaifinta Bafulatani ne da ke aiki a matsayin likitan dabbobi. Ita kuwa mahaifiyarta ta kasance 'yar Birtaniya wadda malamar jinya ce da ke kula da marasa lafiya. Amina ta girma tsakanin Ingila da Najeriya, inda ta yi karatun firamare a garin Kaduna da Maiduguri. Sannan ta ci gaba a makarantar Bukan da ke Birtaniya. Tun tana karama rayuwarta ta fara nuna alamun shugabanci da hangen nesa.
A shekara ta 1989, Amina ta halarci Henley Management College inda ta ƙara ƙwarewa a fannin shugabanci da gudanarwa. Ta fara aikinta ne a shekara ta 1981 a kamfanin Akon Nigeria, inda ta yi aiki a fannin zane-zane da tsara gine-gine.
A cikin shekara ta 2002 ne Amina ta shiga shirin Millennium Project na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta jagoranci fannin jinsi da ilimi har zuwa shekara ta 2005 lokacin da aka naɗa ta mataimakiya ta musamman ga shugaban Najeriya akan shirin muradun ƙarni wato MDGs.
Daga baya ta taka muhimmiyar rawa a tsara shirin ci gaban muradan ƙarni wato SDGs na duniya, wanda duniya ta sa a gaba don ci gaban ƙasashe har zuwa shekara ta 2030. A shekara ta 2012 ta zama mai bada shawara ta musamman ga Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon.
A watan Nuwambar 2015 Amina ta dawo gida Najeriya, inda aka naɗa ta ministar muhalli a ƙarƙashin gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Daga bisani a ranar 24 ga watan Fabrairun 2017 ta yi murabus daga Majalisar Zartaswa ta Najeriya.
A shekara ta 2017, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya naɗa Amina Mohammed a matsayin mataimakiyar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amina tana da aure tare da 'ya'ya biyar da kuma jikoki shida.
A gaida Zulaiha Abubakar da Muslim Muhammad Yusuf. Yanzu kuma sai ƙasar Indiya da ake wa laƙabi da Hindi ga rawa ga waƙa, da Ibrahim Hassan Gobir ya buƙaci a bashi tarihin shahararriyar mawaƙiyan nan, wato Asha Bhosle, da ta rasu a baya-bayan nan, da yawan adadin waƙoƙinta a tarihinta?
To ita Asha Bhosle an haife ta ne a ranar 8 ga watan Satumbar 1933 a wani gari da ke Sangli a nan ƙasar India. Asha Bhosle ta kasance ta ce ya ta uku a wurin iyayenta, wato mahaifinta Dinanath Mangeshkar shi ma mawaƙi ne, sai kuma mahaifiyarta Shivanti Mangeshkar. To ita ce ta uku bayan babbar su Lata Mangeshkar, sai kuma ta biyun, sai ita ta uku, sai kuma ƙanwata mace da kuma ƙaninta namiji. So a cikin su biyar ɗin nan namijin su shine ɗan auta, wanda shi ma fa a yanzu haka wannan namijin shekararsa fa 88.
80 da Ita shekara nawa ta rasu?
Da takwas shi kai shi. 92. Kuma dukkan su tun da babansu mawaƙi ne, su ma gaba ɗaya biyar ɗin nan mawaƙa ne.
Gado aka yi kenan.
Gado. Shi ma kakan shi, yawwa, shi ma kakan shi ba, wato kakansu kenan, baban babansu shi ma mawaƙi ne.
An ce gado sai ɗan gado.
Kuma ita ma Aisha Bhosle a nata akwai mawaƙa.
To su gadon waƙa suke.
Gaskiya gadon waƙa suka yi, kuma sun yi shahara, sun yi fice. To amma wani abu shine su a cikin su biyar 'ya'yan babansu, ita da yatta Lata su suka fi fice wajen waƙa. Ka san kowa san Lata Mangeshkar. Lata Mangeshkar ta yi fice sosai. Ita Asha Bhosle ba ta amfani da sunanta. Bhosle ɗin nata sunan mijinta na fari ne da ta aura.
To amma duk da sun rabu kuma ta ci gaba da amfani da wannan sunan?
Tana Bar ma ka ji, tana shekara 16 ne sai ta gudu. Soyayya ta sa iya wata da 'yan wata ba sa son mutum da tana shekara 9 babanta ya mutu. To daga nan kuma yadda tana 13 Lata suke dan waƙa, dama babban sai ya fara saka su harkar waƙa, suna dan yi dai haka, suna dan taimaka. Daga nan kuma dai bayan baban ya rasu sai suka mai da sana'an wakan wajen tallafawa iyayensu. To ta tana shekara 16 ta haɗu da wannan Ganpatrao Bhosle. Irin ba a goyi bayan auren ba, ka san soyayya, sai ta gudu ta bi ta aure shi.
Soyayya ta ruɗe
Ta ruɗe ta, suka yi aure. To 'ya'yansu uku, mata biyu da namiji ɗaya. So ɗaya daga cikin matan mata mutu, so sai ɗan ɗanta ɗaya namiji da kuma ita mace, haka har da jikokinta. Ya mutu ne shi mijin nata na fara a shekarar 1960, sai ta auri kuma RD Burman. RD Burman shi ma mawaƙi ne kuma mai kiɗa a ɓangaren waƙoƙin fina-finan na Indiya ba, ya yi fice sosai. Shi ta aura bayan nan. Shi kuma daga bisani shekarar 1994 ne shi ma sai shi ma ya mutu.
To bayan an rabu kuma ta ci gaba da amfani da wancan sunan mijin ya haƙura?
Bhosle. Ko da ta auri wannan RD Burman bata canja sunanta ba. To aka ga wannan shine baban 'ya'yanta. Ya kamata a ce sunanta Aisha Mangeshkar, irin uwanta, Eh, irin Lata Mangeshkar.
Sunan mahaifinta.
Ita sai ta amfani da sunan mijinta. Kaga mu ma'anan wanda suke amfani da sunan mazajen su maimakon sunan baban su. Wasu ga sai an ana kana amfani da sunan babanka kana aure kuma sai ka canza koma sunan miji.
To ai soyayya ce take.
Ah, kamar gaskiya. So ka ji tarihinta.
To kamar da wasu waƙoƙi ta fice haka aka fi saninta a duniya?
A Asha Bhosle akwai waƙar da Maradom ɗin nan, wani fim can Hare Ram Hare Krishna. Zeenat Aman ta fita waƙar da kuma Dev Anand a cikin fim ɗin. To wani waƙar ta fitar da ita, sai kuma waƙar da ta Adon, wanda Helen ce ta hau kan waƙar.
Gawurtaccen fim
Eh, ita ma wannan waƙar ta fitar da Asha Bhosle sosai. Kai, akwai waƙoƙi da dama na Asha Bhosle gaskiya da ta yi su wanda kuma har yanzu za a iya tunawa. Shi kansa Prime Minister na ƙasar India Narendra Modi, da ta mutu sai da ya rubuta shafinsa na X irin gagarumin gibin da za a bari sakamakon ita mutuwar ita wannan mawaƙiya. Bayan shi manya-manyan ministoci na India, sannan kuma ga su manyan jarumai na India irin su Amitabh Bachchan, su Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, Anupam Kher, su Kajol, su Hema, su Helen.
Jackie Shroff, duk dai irin sauransu. Kowa yawanci Indiya nan da ranar da ta mutum, in ka bi shafukansu na Instagram, kowa ya saka hotonta, wanda suka yi tare ya saka, wanda ba su tare ba ya saka irin kewar da za a yi. Wasu su ce lalle masana'antar waƙa ta faɗi, ta mutu ko ta zo ƙarshe, irin an bar babban gibi a ɓangaren Bollywood, a ɓangaren waƙa, kuma gaskiya haka.
Bango ya faɗi.
A sosai gaskiya, don a shekarunta da tsufanta fa, ta mutu a 92, amma in ta maka waƙa sai ka ce shekara 18 ce.
Da tsufan take da murya.
Bini na gani.
Na ɗauka ma ya zaki je tafiya. Ko biza ce
So biza ce bata fito da wuri ba. An samu akasi. Kuma wallahi har ta mutu za ganta da kwarinta haka, da idanunta da haƙoranta, tana tafiya ta lami lafiya.
Da ƙafa.
Da ƙafafunta.
Abokiyar aiki kenan Aisha Sharif Baffa, kuma da haka ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin abokan aiki, Ahmad Kabo Idris ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To Ahmad Kabo Idris, an gaishe ka da filinmu na amsoshin takardunku. Yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na lafiya zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC.